أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sare haduwar mu a wannan maraice na Alhamis 25 ga watan Ramadan shekara ta 1440 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine a 30 daidai ga watan 5 a shekara ta 2019 a lissafin miladiya. Yau za mu tashi insha Allah kamar da muka ji karatu aya ta 8 ko? Aya ta 9 da 10 insha Allah. Za mu yi ƙoƙari ya zama a wannan zaman mun gama sai mu fara yusikumullahu darasi mai zuwa insha Allah. Kafin nan mu bi wasu daga cikin tambayoyi ko guda uku ne ina ji. Wannan yana cewa assalamu alaikum malam, tambaya ta a nan ina sallah isha da tirawushi, ina jin tarawihi yake so ko? Shi yana sallar isha'i da tarawih da liman, amma bana shafa'i da wutiri sai dare yayi nisa, ina ji yake so ce sai aka ce min ba kyau ko hakan ba kyau. Sai malam ya abin yake ne? To asalin abin da sallolin nan da muke ji da tarawihi da tahajjudi, kamar mun taɓa zancen nan wata shekara ko cewa dukkaninsu su ne sallolin dare ko ƙiyamu allaili ko ƙiyamu Ramadan, duk su ne, ko ka kira su tarawihi ko ka kira su tahajjudi, kuma a ko me kai na salloli insha Allah ta'ala kai da ikhlasi ka bi sunna akai insha Allah ana karan Allah ya karɓa. Duk shekara in irin wannan yanayi ya zo, musamman goman ƙarshe, zaka ji ana ta tambayoyi da ja in ja da tattaunawa akan shin yanzu idan an fara tahajjudi to yanzu zan dakatar da tarawihi ko kuma ni in riƙa barin wuturin ba zan yi ba, in an yi sai in fita kaza da kaza da kaza. Duk waɗannan abubuwan shawarar da zan ba ɗaliban ilimi a kansu ita ce, da Allah duk rikici irin wannan su barwa malamai manya, wasu sun yi sun rubuta waɗannan abubuwan, kai abin da ka fahimta kai aiki da shi. Matsalar mu ita ce mutum ya fahimci wani ra'ayi sai kuma a samu wani tsanani a kai, sai riƙa ganin duk wanda ba mai wannan ra'ayin ba to ya kaucewa hanya. Maimakon a bar shi akan kawai ya yi kuskure wajen fahimta, nan da nan sai ka ji an kai shi cewa ya kaucewa hanya, ya bar hanya. Ƙila ma wani ya ce masa ya yi bid'a.
Waɗannan abubuwan da Allah ɗaliban ilimi su daina su, ba harkar su bace, harka ce ta malamai manya. Mu yanzu ƙoƙari muke mu fahimci abin da manyan malaman suka rubuta, kowa ya aikinsa gwargwadon hali. Ba na so mu shiga cikin zazzurfan tattaunawa da ta shafi wannan mas'alar ta tahajjudi da tarawihi da sauransu. Yanzu zancen yana nan ko ina ana yi, naka ba sai mun shiga cikinsa ba. Amma abin da ake faɗa shine ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hadisi ingantacce, wanda duk ya sallah tare da liman har liman yayi sallama, ma'ana ya ƙare sallarsa, to za a rubuta masa kamar yayi tsayuwar dare baki ɗaya. Ma'ana ba iya waɗannan awoyin ba, a gaba ɗaya daren za a ba shi ladan tsayuwa, kamar ya a ce yayi awa 10 wani abu a tsaye yana sallah. To wannan hadisi yana cikin hadisan da malamai suka yi amfani da shi akan cewa in mutum yana tare da liman bai kamata ya fita ya bar sallar ba, in dai an fara da shi to ya tsaya a kare da shi. Ko da an yi wuturi a sallar da aka yi ta tarawihi, to ka yi tare da liman, kar ka fita har sai ya kare gaba ɗaya. Wannan shi ya fi. Wasu za ka ga za su ce idan liman ya raka a 10 sai su fita, ko don tsoron su yi bidi'a. To ban sani ba gobe in suka dawo kuma dan bidi'an suka bi sallah ko kuma. Wannan tsananin bai kamata ɗaliban ilimi su riƙa shigarsa ba. Yanzu ga wasu masallatai a wasu wurare duk ana ta irin wannan zancen, wani ba zuwa wani masallaci saboda ana yin fiye da raka'a 11, saboda Malam Albani ya ce bid'a ce ko makamancin waɗannan abubuwa. Ɗaliban Malam Albani da suka san shi suka zauna kusa da shi sun ba da labari tabbatacce cewa wannan ra'ayin da ya faɗa tsohon ra'ayi ne, tsohon ra'ayi ne na inkarin ba za a yi ƙari a kan a 11 ba. Asali maganar ba za a yi ƙari a kan raka a 11 ba siffa ce Aisha take faɗa na aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Aisha ce take cewa ba ta taɓa gani ya ƙara akan 11 ba, ko a Ramadan ko ba a Ramadan ba, ba ta taɓa gani ba. Shikenan. Amma wannan baya zama hujja cewa sai a ɗora a ce duk wanda ya ƙari akan 11 ya yi bid'a. Domin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu a lokacin da ya sanya Ubay ibn Ka'ab ya zama shine limamin mutane a tarawihin, raka 20 zuwa 23 yake, kuma ita ce aka saba yi a wurare, ita ce har yau ake yi a Makka da Madina. Haka mutane su ɗauko irin waɗannan abubuwan, mutum ya ce ya karanta Qiyamu Ramadan na Albani ya ce kaza da kaza, ka bar shi. Na'am, mana Albani ya faɗa, shikenan. Kai dai ba kai ka faɗa ba, kuma kai ba kai ne Albani ba, kai baka kai ilimin Albani ba, waɗanda suka saba wa Albani ba kai ba baka kai ilimin su ba. Haka yanzu ka zo ka kama wannan ra'ayin sai ka ɗauka ba wani karatu duk duniya sai wannan. Wannan akwai matsala da Allah a daina ta. A tsaya a yi karatu. Kuma shi yasa kullum ake son mutum kafin ya hukunci akan mutane ya riƙa ƙoƙari yana fahimtar yadda magabata suka tafi a kai, yadda suka fahimta. Babu wani daga cikin sahabbai da ya yi wannan hadisan na Aisha wannan fahimtar. To ina ganin in kana girmama sahabba ai ya kamata kai ma ka girmama wannan tunanin. An fahimci zancen? Babu wanda ya zo daga cikin sahabbai ya ce to shikenan tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam Aisha ta ce kaza, to daga yau ba za mu sake kari akan kaza ba. Su ba su fahimci haka ba. Kowa ya san irin su Sayyidina Umar matsayinsu akan riko da sunna da tsayawa a kanta da kuma hani akan aukawa cikin abin da ba sunna ba. To a ce ya san waɗannan abubuwa. Kuma tarawihin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fara yin ta, sawa'un ka kira ta qiyamu Ramadan, ka kira ta tarawih, ka kira ta hajji, duk abu ɗaya ne. Sallah dai da daddare a yi ta jam'i nafila a azumin Ramadan ita ake kira ko tahajjud ko tarawihi ko qiyamu Ramadan. An gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi dare uku yana yi dan tsoron kar a mai da ita farilla ya saurara. Kuma ya faɗi illar, da bai faɗi illar ba sai a ce ko soke ta aka yi.
An fahimci abin? Ya faɗi dalilin da yasa ya daina fitowa. Ashe ba soke ta aka yi ba, kuma ashe ba a wajabta ta ba, ashe tana nan a nafila. To sahabban da suka biyo bayansa su ya suka fahimci tsarin, ga yadda suke yi. Daka in mutum ya tsaya an yi tarawihi da shi, an yi raka'a 10 wani abu, sannan an zo an yi tahajjud da shi, duk alheri ya samu. Ya daina cewa tunda an zo lokacin tahajjud yanzu ya daina yin tarawihi. A'a, ya tsaya ayi wannan ayi wannan, duk lada za a rubuta masa, ba wata hasara da zai samu. An fahimci wannan abin da Allah ku ƙyale wannan kuma ce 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 din ku barwa malamai. Yawwa, Allah ta an fahimci me nake, mu bashi iya wannan. Don haka ka tsaya ka yi wuturi tare da liman in dai zai yi wuturi, in kuma wasu masallatan kamar da suke yi tarawihin idan lokacin tahajjudi ya zo akan dakatar da yin wuturi, saboda wuturi ba a yin guda biyu a dare ɗaya, sai su ya zama cewa an yi masna masna, a yi sallah raka'a biyu a yi sallama biyu a yi sallama, in aka yi takwas ko aka yi 10 shikenan sai a tsaya kowa ya tafi. In aka zo tahajjud kuma a lokacin ne liman zai yi wuturi. To duk wanda aka yi babu matsala ya jama'a. Nafila a fito a yi jam'i a cikinta a watan Ramadan, raka'a biyu a yi sallama, raka'a biyu a yi sallama, sunna ce. Inda mutane suka kawo wani kuma yanzu da ake yi na a yi raka'a huɗu ba tare da zama ba, ba tare da sallama ba, sai a huta a ƙara wata raka'a huɗu kuma sai a yi uku. Ya zo a siffar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta sallarsa ta dare. An gane? Malamai sun yi wannan bayani. Shi ma an mutum yayi ba za a ce yayi bid'a ba, amma a cikin limancin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi da limancin da sahabbai suka yi, su ba irin wannan suka yi. Shi yasa Malam bin Baz da Malam Uthaymeen suka ce irin wannan sigar ta ai hudun doguwa a tsaya, duk da ya tabbata a sunna a aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi a nafilfilinsa na dare shi kadai, to a cikin jam'i da nafilfili ba a ga sun yi haka ba. An gane? Sun fi yin masna masna ai sallama, ai biyu ai sallama, ai biyu ai sallama. Wannan shine ra'ayin Malam bin Baz. To kila wani kuma yana da wani ra'ayin daban, ni ba da rikici akan waɗannan abubuwa. Wanda yake yi ba na ce masa yayi ko yayi bid'a ko yayi wani abu. Gaba ɗayan mu kowa akan sunna yake, ƙoƙari yake ya daure, ya cije, ya kuma dage, yayi abin da ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimci abin da nake nufi insha Allah. Yau dan Allah duk abin da zai kawo haɗin kan mutane to mu tsaya a kansa. Duk abin da zai sa mutane su ji wani abu ake yi sabo ba sa son sa har ya sa su ce su ba za su yi ba, addinin yara ne, don Allah a haƙura da shi saboda a tafi da jama'a baki ɗaya. An gane wannan? Maslahar jama'a su zo a haɗu a yi ibada tare a fahimci juna ya fi nesa ba kusa ba akan abin da yake mustahabbi ne nafila ka zo ka raba kan mutane. An gane zance na? To Allah ya samu dace. Wannan kenan. Wannan kuma ya ce mutum ne ko yaro ne aka yi masa aure a ƙauye kuma ba shi da fahimta ta karatu na addini, har ma ya samu matsala ya sadu da matarsa da azumi, sai ya ji a rediyo an ce hukuncin haka azumi 60, sai yake cewa ya zai yi, ya zai ɗaya zai rama ko kuwa ya zai yi, ma'ana azumi ɗaya zai yi ko kuwa kafara zai yi na azumi 60. To wannan matsala tana cikin matsalolin da kowa san maganar hukuncin ta dogaro da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan duk mutumin da ya sadu da iyalinsa da rana a watan Ramadan da gangan, to kafara ta hau kansa. Kafaran nan kuma kamar yadda wannan balaraban kauye ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi irin wannan aikin, shi ma daga ƙauyen yake, to ga wani ma daga ƙauye. To sai je gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa, ya ce halaktu, na halaka. Yace wa ma halakaka, menene ya halaka ka? Sai ce kaza da kaza na yi a watan Ramadan da iyalinsa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaye shi abubuwa uku mataki mataki, wanda wannan hadisi shine dalili akan cewa kafarar azumin Watan Ramadana in an jima'i da rana ita ce na farko a ‘yanta bawa. Shi ya fara tambayarsa, kana da bawa da za ka ‘yanta? Ya ce ba shi da shi. To sai ce za ka iya azumi 60? Ya kun ga ai azumin wata 2. To kaga sai an rasa na farko ake zuwa na biyu. Wasu sun ɗauka kawai in irin wannan abu ya faru kawai shikenan, tunda suna da kuɗi sai su je su ba da kuɗin buhu 2 ko kuɗin wani abu a ciyar da miskinai. A'a, sai wanda ba zai iya azumi wata 2 ba to shine zai zo yi wannan, saboda tartibin haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jera. To yanzu zancen wannan tambayar ba akan ya ake kafara ba. Tambayar sa ita ce meye a kansa, kafara ce ko ba kafara ba, saboda shi bai sani ba. To malamai suna kasa jahilci kashi biyu dangane da irin waɗannan mas'ala. Imma an yakuna jahlan bil hukmi wa imma an yakuna jahlan bil uqubati. Idan jahil ko da ya zama abin da ya jahilta shine hukuncin. Hukuncin mai haramun ne mutum ya kusanci iyalinsa da rana a watan azumi. Duk wanda ya san wannan, to in ya auka ya yi wannan saduwa da iyalin da rana, to kafara ta hau kansa, ko bai san cewa ya kafara take ba. An fahimci abin? In dai ya san haramun ne, Allah ya hana a ci abinci da rana a watan Ramadan ga duk baligi namiji ko mace, da matar da ba haila take ba, da namijin da ko matar da ba akan halin tafiya suke ba, a gida suke kuma lafiya lau, wanda wajibi ne su yi azumi, sai mutuna cikin azumin kuma sai aka yi wannan abin da rana kuma da sani da gangan, to kafara ta haukan mutum. In mutum ya san wannan haramci kuma ya aukata ko ya auka cikin wannan aiki, to akwai kafara a kansa. An gane? Sai ɓangare na biyu, idan in bai san hukuncin ba gaba ɗaya, shi bai taɓa ji cewa haram ba ne, bai sani ba, bai san Allah ya hana a sadu da iyali da rana ba a azumi, ko saboda sabon musulunta ne, an gane, ko kuma saboda nesa yake da harkar ilimi, la'alla azumin ma bai ma daɗe da fara shi ba, ko saboda nisa da yake da karatu da sauransu. To malamai a nan wasu suka ce za a karɓi uzurinsa saboda jahilci, in bai san hukuncin ba kwata-kwata, bai taɓa ji ba, sai ranar ya ji a rediyo cewa ai haram ne a sadu da iyali in ana azumi. Ya san ci, ya san maganar sha cewa haram ne, an gane, amma bai san maganar saduwa da iyali ba. In bai sani ba kwata-kwata, bai taɓa ji ba sai wannan, wasu malaman suna ba shi uzuri, wasu kuma cewa suka yi koda da uzuri, ihtiyatsi shine dai yayi kafara saboda ya fita daga cikin sabanin malamai. In kuwa ya sani, kafarar ce bai sani ba, ita ce ya ji a rediyo cewa azumi 60 ake yi, to nan ba matsala, dama sai a masa bayani, eh kafara ce kuma ga yadda ake yin ta, don haka je ka yi. An fahimci abin? To a wannan tambayar abin da bai fito ba shine me ya jahilta, ko in dai kun je da na karanta, menene abin da ya jahilta? To tunda mai rubutun yana kusa kuma ya san menene, to ba sai ya gaya mana ba. In jahilcin na hukuncin ne, bai san cewa Allah ya hana ba, to shine yana da uzuri, musamman in an lura da daga ƙauye yake da sauransu. Amma ku lura, shi wancan ba ƙauyen na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai jahilci hukuncin ba, don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora masa wannan abu, ya zo ne cewa ya halaka, kun ga ashe ya san laifi ne, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce masa baka halaka ba. Dan haka malamai suka ce bai ce masa limana me yasa kai baka halaka ba. Don haka ashe kenan halaka ce, laifi ne babba mutum ya aikata wannan abin da ya aikata. Ashe wancan shi ya san hukunci, shi yanzu ya zo ne yana neman mafita, me zai yi Allah ya yafe masa wannan abin da ya halaka shi. Kun gane? Shi ko wannan La'alla ya jahilci hukunci ne saboda a ƙauyen yake, bai taɓa ji ba sai a rediyo ya ji. La'alla kuma ya san cewa da ci da sha da kusantar iyali haramun ne da rana a azumi, amma cewa idan mutum ya yi menene ya hau kansa shine bai taɓa ji ba sai a rediyo ya ji azumi 60. An gane? In wannan ne to lalle kafara tana nan a kansa. In kuwa hukuncin ne bai san haramun ɗin ba ne saboda nisansa da karatu da wurin karatu, to za a iya karɓar uzurinsa. Amma duk da haka in ya yi kafarar don ya fita daga wannan matsala shi ne fi sauƙi a gare shi. An fahimci zancen? To mu tsaya haka. Na ƙarshe wannan neman addu'a ce, ba tambaya ba ne, ce yana da mara lafiya yana neman taimakon addu'a daga ‘yan uwa musulmi. Da haka dukanku sai ku yi masa addu'a na ɗan uwansa, Allah ya bashi lafiya. Muna roƙon Allah maɗauki ya bashi lafiya da shi da dukkan al'ummar musulmi. Duk wanda Allah ya jarraba da wani abu na cuta, Allah ya yaye masa, Allah ya sa kafara ne. Mu koma nan. Idama za a rama duk wanda aka ce akwai kafara a kansa, to akwai ramukon ɗayan sannan kuma wannan, illa da saɓani akan maganar ramuko. Wasu malamai suna cewa inda gangan ne yayi irin wannan ya san hukuncin da gangan haka kawai. Wasu malaman sun ce kafara ba za ta wanke wannan ba sai yawan tuba, saboda ganganci aka yi wa shari'a. Kamar hukuncin wanda ya ƙi yin sallah ne, yana zaune aka kira sallah, yana zaune aka tada iƙama, yana zaune aka ce assalamu alaikum rahmatullah, yana zaune lokacin sallah ya wuce mutari, yana zaune lokacin sallah ya wuce daruri, bai yi sallah ba. To wannan ko yayi Allah ba zai karɓa ba. Na haka shi yasa malamai suke cewa ko wanda suka ce zai rama, to zai rama ne dan sauke zimma, ibra'al zimma. An gane? Ya wasu malaman ku cewa suka gaba ɗaya ma ba zancen ramu ko tuba zai ce ga Allah saboda renin da yawa shari'a, ba kafara ba ce. Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Shi kuma sai ya ki amfani da wannan mawqutan din, ya zauna daban lokacin da ake wa Allah sallarsa duk an ƙare. Zaka yanzu tawa kake yi? Shine fahimtar malami. To akwai, amma dai duk wannan na san matsaloli ne na ijtihadi na fiqh, babu rikici akai. Akwai saɓani akan waɗannan matsaloli, za a rama ko ba za a rama ba. Hatta na kafarar sun ce mutum zai rama ɗaya sannan kuma ya kafara. To mu je ni karatun mu. قال الله تبارك وتعالى: وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا، waɗanda inda a ce sun bar zurriya, ma'ana yara ƙanana masu rauni, shine dhi'afan, min khalfihim, a bayansu suka mutu suka bar su, da in suka yi hakan khafu alaihim, suna tsorace musu, to su kiyaye, su ji tsoro. Falyattaqullaha, su ji tsoron Allah, wal yaqulu qawlan sadida, su faɗi magana wadda take daidai. Mun fahimci wannan zancen? Duk mutanen malamai sun yi saɓani dangane da fahimtar wannan aya ta ɓangaren man alladhi yuwajjahu ilayhi hadha al-khitab, wannan maganar da wa ake? Shin ana magana da waliyai ne na marayu da masu rauni, as-sufaha din da muka tattauna, da aka ce in sun kai rushd a ba su dukiyarsu, ko ana magana ne da wasu mutane da suka halarci suna nan a tsaye akan wani mutum marar lafiya da gargara ta zo zai mutu, yana so ya yi wasiya? An gane ne zancen? In zai wasiya sai su umarce shi ya yi adalci, ya tuna cewa yana da ‘ya'ya, kada ya ba da dukiyarsa baki ɗaya ga waɗanda ba sa gado. Sai su ce a'a, ka bi sannu sannu, ka bi a hankali, in za ka yi wasiya ka bayar daidai gwargwado, Sannan kuma kada ka bar ‘'ya'yanka a cikin talauci, kar su zo su shiga terere. An gane? Wasu malamai suka ce wannan maganar da irin wannan mutanen ake. Wasu kuma suka ce ana yi ne da waliyai, majibinta lamarin marayu da masu raunin hankali, a sufaha, waɗanda aka yi ma alhajiru, wani makaranta a baya, cewa kada su bari su halaka dukiyar waɗannan mutane, su yi wato almubazzaranci a cikinta, ko kuma su handame, su haɗiye, su lankwame dukiyar don gudun kada su girma su tambaya, ko su yi hankali su shiryu su tambayi dukiyarsu. Cewa su ji tsoron Allah, inda su ne suka bar ‘ya'ya irin waɗannan, ai za su tsorace musu talauci da lalacewa da halaka. To su ji tsoron Allah, yadda ba sa so ‘ya'yansu su shiga tozarta, to haka kada su so waɗannan su shiga cikin tozarta. Kun gane duka ma'anonin guda biyu? Ko ba gane ba? Na farkon kun fahimta? Mutum ya zo zai mutu, ba shi da lafiya, ana sa ran mutuwa, sai yana sanya wasiya, la'alla zai ba da wani abu babba daga cikin dukiyarsa, ko da ba bai wuce sulusi ba. Sai wasu da suke wurin ana gaya musu nan su kiyaye, su kaddara kamar inda su ne suke da ‘ya'ya suka zo za su mutu, za su so a ce kar su ɗauki dukiyarsu baki ɗaya su ba da ita. Don haka shi ma su umarce shi ya yi adalci, ba gaba ɗayan dukiyar zai wasiya da ita ba, ba mafi yawa zai wasiya da ita ba, a'a, ya bar wa ‘ya'yansa wani abu da za su rayu a kai don kar su shiga tozarta. Kun gane wannan zancen? Wannan ra'ayin farko kenan. Na biyu kuma kun fahimce shi insha Allah, shine waliyai wanda suke riƙe da dukiya a su kiyaye wannan. Akwai wasu ra'ayoyin guda biyu da Malam At-Tabari ya kawo, ra'ayi huɗu ya kawo, duk da cewa wannan na farkon shi ya fifita. Na farkon wanne? Ba na waliyai ba, cewa mutane in suna tare da marar lafiyan da zai mutu su yi masa umarnin ya ji tsoron kada ya ba da dukiyarsa baki ɗaya, ya adalci. In ya ce zai ba da kaza fantame mai gawa ne, sai su a'a, kai ba da kaza mana saboda kana fa da 'ya'ya, dan me zaka bar 'ya'yanka su zo su tozarta? An fahimci wannan? Yawwa. Wannan shine ra'ayin da Malam At-Tabari ya rajjaha, da wasu ra'ayoyin kuma dai da aka ambata, amma an ka fahimci waɗannan shine asalin maganganu. Akwai kuma wanda suke cewa, wanda ya kawo magana cewa shi ma irin wannan din ne, waɗanda suke tare da marar lafiya zai yi wasiya kafin ya mutu, sai su ce kada ya wa kowa, mana kada ya ba wa kowa, ya bari ga ‘ya'yansa kawai. To shine su ɗin kuma, amma a zuciyarsu inda su ne za a yi mawasiyar ba za su hana ba. To shine ake cewa su ji tsoron Allah, su yi abin da yake daidai kuma su faɗi ƙaulan sadidan. Kun fahimci shi ma wannan ra'ayin na uku? Yawwa. Akwai kuma ra'ayi na huɗu wanda shi ma ya kawo hadda wata kissa da ya kawo shi al-Imam Tabari na wani As-Saibani da wasu malamai su uku, wata ran suna tattaunawa a tsakaninsu, sai aka ambaci abubuwan da za su faru ran tashin alkiyama ko kafin a ƙarshen zamani kai kafin alkiyama. Sai hankalinsa ya tashi, ya ji tsoro, yake cewa shi kuwa ina ma a ce ba shi da ‘ya'ya gaba ɗaya a duniya, saboda baya son a ce su kai ga ƙarshen zamani su haɗu da irin wannan bala'o'in da za a yi na tashin hankali kafin kiyama ta tashi. Shine sai ɗaya daga cikinsu yake masa nasiha, yake cewa ba daidai ba ne ka riƙa wannan tunanin cewa ina ma baka da ɗa, domin kuwa duk abin da Allah Maɗaukaki ya ƙaddara wa mutum zai same shi sai ya same shi ko a ina yake. In ya rubuta tun kafin ya halicci sammai da ƙasa, ya rubuta za ka yi ɗa kuma ga abin da zai samu ɗan, za ka ba dama ka iya hana. Sai karanta masa wannan aya cewa abin da ake nufi Allah ya ishe su. An gane? Ka ji, kar ka damu da ‘ya'yanka, kai ta tada hankali, in na mutu ya za su, in na mutu ya za su, ka bar su, Ubangijin da ya halicce su ya san da su, irin yadda Allah ke ci da kiyashi da za a iya tatse shi a matse ba shi da mai kula shi, da sauran dabbobi masu rauni, amma duk Allah ya san cin abincinsu, to haka ‘ya'yanka in ka mutu su ma Allah maɗauki zai kula da su. An fahimci wannan? Sai masa wannan nasiha. Kun ga dai ra'ayi guda nawa?
Guda huɗu duk suna nan a cikin tafsirin at-Tabari, zaka fa'idanta da su insha Allah da abubuwan da suka zo bayan su. To sai Allah subhanahu wataala sannan yake cewa an ce kafin mu je nan, qaulan sadida, me ake nufi da qaulan sadida? Alqaulu sadid shine alqaulu sawab almuwafiqu lil haqq, shine magana ta daidai wadda ta dace da gaskiya. Suna cewa ana kiran abu sadid saboda li'annahu sadda mawdi'ahu, ya cike bigirinsa. Idan aka yi rami daidai wani abu, sai aka zo aka sa abun a cikin ramin kuma ya cike cif daidai wa daida, ana cewa wannan yayi mene? Sadda mawdi'ahu. Saboda me? Yayi daidai da faɗin ramin da abin da aka sa a ciki. An fahimci abin? To shi yasa daga nan aka samu duk magana da take daidai take ana kiranta mene? Qaulan sadida. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. To muje sai kuma ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Lalle waɗanda suke cin dukiyar marayu da zalunci, a innama ya'kuluna fi butunihim nara, to kawai fa ba abin da suke ci a cikin nan nasu sai wuta. Wasa yaslauna, kuma tunda wuta suka ci a duniya, to a lahira za su shiga sa'ira. Sa'ira ɗaya ne daga cikin sunayen wuta jahannama, ana nufin annaru lati tatasa'aru, wato wutar da take hauhawa, ba gaushi ba ne za a ɗora mutum a kai, a'a, wadda take balbala, in aka sa abu a cikinta yake zabalbala, ita ce wuta wadda za ku tana da harshe. Yau ba wutar kawai da yake gaushi ba, duk wutar da take in an kunna ta tana ruruwa, ana sa abubuwa ana ganin haskenta, janta ko yalanta, to wannan ita ce ake cewa mene? Alnaru allati tatasa'ar. To wutar jahannama yayin da za ta riƙa yin wannan sakamakon abin da ake zubawa a cikinta, to a cikinta za a jefa masu cin dukiyar maraya. Allah ya tsare mu. To mu karanta abin da malam ya ambata, ya ce qila inna hadha khitabun liman yahduru man hadarahu al-maut. Wasu malamai sun ce wannan magana ce da aka yi ga wanda ko waɗanda yahduru suka halarci man hadarahu al-maut, wanda mutuwa ta zo masa. Kun gane larabcin? Mutanen da suke tare da, inda kun ji zancen da na faɗa ɗazu za ku fahimci wannan. Yawwa, mutumin da ba shi da lafiya mutuwa ta zo masa, to waɗanda suke tare da shi to da su ake. Wa ajnafa fi wasiyatihi, kuma sai yayi zalunci a wasiyarsa. Man khafa min musin janafan, aljanafu shine az-zulmu, al-mailu, al-jawru. Yawwa, wa ajnafa fi wasiyatihi, sai suka ji yayi zalunci a wasiyarsa. Ya ce abawa ni kaza, abawa ni kaza, abawa ni kaza, zai bar ƴaƴansa babu komai, to sai su yi masa wasiya cewa ya ji tsoro, akwai ƴaƴa, kar a bar su cikin bai'a. Falyaqulu, a haka ne ko? A'a, an ya amurahu, cewa ya umarce shi bil adli fi wasiyatihi, cewa ya adalci a wajen wasiyarsa, wal musawati fiha, ya daidaita, ma'ana kada ya bai wani abin da yafi wannan wani, bi dalili qaulihi, saboda faɗin sa da yake cewa wal yaqulu qawlan sadida, kuma lalle ya faɗi qawlan sadida. Kun ga an ce wal yaqul, wannan lamun ana ce mata lamul me? Lamul amri. Eh, lamul amri haka take zuwa in ta zo bayan wawun ko fa'un ko thumma, to akan yi sukuni ga lamun din, lamul amri ce. A kamar yadda Allah madauki ke cewa thumma liyaqdu tafathahu, gani, thumma liyaqdu tafathahu wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq. Duk aka Nana ta wannan lamun din, yawa, kamar irin ta ce. To nan kuma ce wal yaqulu qawlan sadida, ya faɗi ko su faɗi magana da take daidai, ai sadadan, wato wadda take akan hanya, muwafiqan lil qisti wal ma'ruf, wadda ta dace da adalci, ta dace da abin da aka sani urfan wa shar'an, ta dace da abin da aka sani a shar'ance, ta dace da abin da aka sani cewa shine daidai, haka ake abu. Wa annahum ya'muruna man yuridu alwasiyata ala auladihi, Kuma cewa su ba da umarni, su yi umarni ga wanda duk yake son ya wasiya ga ‘'ya'yansa, bima yuhibbuna mu'amalata auladihim ba'dahu, su ba shi umarnin da su ma za su so a ce haka aka yi wa ‘'ya'yansu in su ɗin sun mutu. An gane? Irin yadda suke so a yi wa ‘'ya'yansu in sun mutu, to haka za su yi wa wannan mutumin. Kada su ce ya kwashe dukiya gaba ɗaya ba wa wasu, ya bar ‘'ya'yansa da talauci. Ka san wasu suna yin irin wannan, ko? Sai su zo wurin mara lafiya, su ba dangin iya ba, ba na baba ba, amma sai a ce su aminai ne, su zo su yi ta cewa to ka rubuta wasiya man, kai kaza, kai kaza, kai kaza, ko dan ya ba su, ko dan ya ba wasu, ko dan ya talauta ƴaƴansa, ya mutu ya bar su babu komai, sai su zama sun shiga cikin bai'a, wato cikin tozarta. Akwai masu yin irin wannan. To su ake faɗa, ake magana a nan, su ji tsoron Allah, su kiyaye. Shi yasa har malamai suka ce nan za ku ga an kawo maganar wal yakhsha, an kuma kawo maganar falyattaqullah, an faɗi abubuwan guda biyu. Yawwa, da maganar al yakhsha ballantana kuma ma an ƙara da khafu alaihim, kalmomi uku duk na maganar tsoro. Khafu wannan na maganar bai'a ne, yawwa, sun ji tsoron maganar tozarta. Wancan kuwa wal yakhsha da kuma falyattaqullah ma'anarsa su kiyaye, su ji tsoron Allah, su yi abin da yake shine daidai wajen umartarsa da yin adalci, kada su umarce shi ya aikata abin da zai zama in su ne ba za su so aiwa ‘'ya'yansu haka ba. An fahimci zancen nan? Sosai? Tsakani da Allah. Mu ci gaba? Sai. Waƙila, wasu kuma malaman suka ce, innal murada bi zalika, abinda ake nufi da wannan aya, awliya'us sufaha'i, sune waliyan wawaye waɗanda ba su da kintsi, min almajanin, kamar mahaukata, wasigar da ƙanana, da kuma waɗanda suke da garma-garmar hankali, ko kuma masu hankalin da ba za su iya tasarrufi a dukiyarsu daidai ba, waddi'af, da kuma masu rauni, an yu'amiluhum, cewa su yi musu mu'amala fi masalihihim addiniyyati wad dunyawiyya, a maslahohinsu na addini da na duniya, to su yi musu mu'amala bima yuhibbuna, da irin abin da su suke so an yu'amala bihi man ba'dahum, ai mu'amala da shi irin wannan abin ga waɗanda suka bari su ma a bayansu, min zurriyatihim, na zurriyarsu, ad-di'af, masu rauni. Kowa dai yana son alheri, yana so wa kansa kuma ko? To idan kana son wa kanka alheri, ka so wa ɗan uwanka alheri. Yawwa, yadda kake son alheri, haka shi ma ɗan uwanka yake son alheri. Kar ka yi wa mutum mugunta, ka zo ka ziga shi ya aikata wani abu. Akwai mutanen da ko da ba ma hajiru aka yi musu ba, suna da hankalinsu, amma suna da raunin ra'ayi. Kun san me ake nufi da raunin ra'ayi? Haka mutum da yake ɗan dolo dolo, yanzu nan za a kaɗa shi, ya je gun wannan an shawara ce, "I, kaga fa haka ne," sai ya tafi akan cewa zai je ya aikata haka. Kafin ya je sai su haɗu da wani, sai wani ya ce masa, "Kaga kaza fa, kaza kaza," sai ce, "Eh to gaskiya ne fa." Kowa gaskiya ne a gurinsa, zaka shi ba shi da fahimta irin tasa. To irin waɗannan ko da ba su faha'u ba ne, wasu sukan yi amfani da damar irin tunaninsu su cuce su. To wannan duka haram ne. Yadda ba ka san a cutar da kai, a cutar da ‘'ya'yanka, to kai ma kada ka cuci ‘'ya'yan wani. To sai ce falyattaqullaha, su kiyaye, su ji tsoron Allah, fi wilayatihim li ghairihim, wajen jibintar lamarin wasunsu, ai a yu'amilunahum, su yi musu mu'amala bima fihi taqwallah, da abin da ke akwai tsoron Allah a ciki, min adami ihanatihim, na cewa kada su wulaƙanta su, wal qiyami alaihim, da tsayuwa akan su, ma'ana su tsayu wajen kula da haƙoƙinsu, wa ilzamihim li taqwallah, kuma su lazimtar musu da tsoron Allah. Ma'ana in mutum zai wasiyar, a lazimtar masa tsoron Allah, a nuna masa a kada ya tozartar da ‘'ya'yansa da zurriyarsa. Shi yasa ma aka yi amfani da zurriya. A larabcin an ce zurriya, me ake nufi? Zuri'a, ai maimaitawa ne. An ce zuri'a, in ba Hausha ce zuri'a, me yake nufi? Iyali, dangi, waɗanne? ‘Ya'ya da mata.
Zurriya, an ce zurriya ana nufin ‘'ya'yanka da ‘'ya'yan ‘'ya'yanka maza, banda mata. Eh, ɗanka namiji in yi aure ɗansa, shi ma ɗansa in yi aure, waɗannan ‘'ya'yan da matansu da mazansu, in dai ta ɓangaren ɗanka namiji ne, to su ne zuriyarka. Amma ‘'ya'yarka mace da ta yi aure a wani gida, to ‘'ya'yan da ta haifa zuriyar wani ne. Ita ce zuriyarka, amma ‘'ya'yanta zuriyar wani. Banuna banu abna'ina wa banatuna banuhunna abna'ur rijalil aba'idi. Ko haka masu larabci suke cewa. Kun gane zancen? Banuna banu abna'ina, a babin mubtada da khabar zaka koyi wannan. Banuna ‘'ya'yanmu, khabar ɗin shine banu abna'ina, ‘'ya'yanmu su ne ‘'ya'yan ‘'ya'yanmu maza. An gane? Wa banatuna, su ko ‘'ya'yanmu mata, banuhunna ‘'ya'yansu, abna'ur rijalil aba'idi, ‘'ya'yan wasu mazaje ne can nesa. An gane nan can? Yawwa. Da haka zurriyarka su ne ‘'ya'yan ‘'ya'ya ‘'ya'ya ‘'ya'ya, inda ta hanyar ‘'ya'yanka maza ne, to shi ake nufi da zurriya. Tayyib. To sai ce falyattaqullaha fi wilayatihim lil mun gama wannan ko? To sai kuma yake cewa walamma amarahum bidhalika, yayin da ya umarce su da wannan, zajarahum an akli amwalil yatama. To sai shigo aya ta 10 cewa bayan yayi musu wannan umarnin, to kuma sai ya tsoratar da su daga cin dukiyar a marayu, wata wa'ada, ya kuma yi narko. An ce narko alkawarin azaba, cewa wanda ya kaza za a yi masa kaza, barazana, threat mai ƙarfi, cewa duk wanda ya kaza za a yi masa kaza, shine ake nufi da tawa'ada. Faqala, sai ya ce ala zalika ashadda al'azab, wato abin da yayi akan wannan, ma'ana tawa'adin da yayi, narkon da yayi shine na azaba babba, mafi tsanani, mai tsanani, cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, lalle waɗanda suke cin dukiyoyin marayu da zalunci, ai bi ghairi haqqin, ba tare da haƙƙi ba, to sakamakon su gashi can za a zo a faɗa. Sai ce wa hadhal qaidu, wannan qaidin zulman, yawwa, hali ne dama, hali kuma yana fitar da abu ne ko yana tamyizi, tamyizi zai yi ya bambance abu. A waɗanda suke cin dukiyar marayu bisa zalunci ba bisa haƙƙi ba, wannan ƙaidin ya bihi ma taqaddama, abin da aka ambata a baya to ya fita daga cikin wannan. Menene aka ambata a baya? Min jawazil akli lil faqir bil ma'ruf, na cewa idan mutum faƙiri ne, faman wa man kana faqiran, men aka ce? Falyakul bil ma'ruf. To shi wannan ya fita daga wannan, domin shi cin wannan irin ci ne, ba zulman ba ne, bi haqqin ne, tunda an bashi izini. Yawa, haka nan kuma wa min jawazi khalti ta'amihim bi ta'amil yatama, can a baya wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, mun ga shi ma an halatta. To cin abincin maraya yayin da aka cakuɗa da taka dukiyar da tasa ake ci tare, to wannan wanda ka ci ba da zalunci ka ci ba, bi haƙƙi ne, tunda an halatta maka wannan cakuɗawar. An gane? Don haka wannan ƙaidin zulman ɗin yana da mafhumul mukhalafa, in dai kun gane me ake nufi. Kullum na muka faɗi wannan zancen aiko yawa, ma'ana kenan innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, to su ne masu wancan sakamakon. Amma alladhina ya'kuluna amwalal yatama bi haqqin, kunga to ba su samu wancan ba, ashe kenan ba su aikata haram ba su. An fahimci zancen? To sai ce faman akalaha zulman, duk wanda ya ci dukiyar maraya da zalunci, fa inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, to ba abin da suke ci a cikin su sai wuta. Ai fa innal ladhi akaluhu, lalle abin da suka ci ɗin nan, narun, wuta ce, ta ta'ajjaju. Kai, daga jin wannan kalmar ka san matsala ce. Ta Tata'ajjaju, tana ruruwa wuta yayin da wuta take balbala tana yin sama, to haka Balarabe ke kiranta tata'ajjaj. Tata'ajjaju min ajwafihim, haka take ruruwa take balbala fi daga cikin cikin su. Wa humul ladina adkhaluhu fi butunihim, kuma su ne suka shigar da wutar cikin cikin su saboda sun ci dukiyar maraya. Wasa yaslawna sa'ira, kuma za su shiga wutar jahannama wadda ake kiranta sa'ira, wato mai konuwa, ai naran muhriqa, wadda take kona abu, mutawaqqida, mai ruruwa. Wa hadha a'zamu wa'idin warada fi dhunubi, wannan shine mafi girman wa'idi da ya zo a zunubi, abin da ba shirka ba. Kun fahimci zancen? Duk abin da ba shirka, a shirka ai zaka ji ana faɗa shiga wuta, amma abin da ba shirka ba ne ai masa zancen wannan, to yana cikin mafi girma. Da shi da faɗin Allah, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, ko mai aka ce, fa jazaohu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Kaga wannan shi ma ba shirka bace, zunubi ne, amma lalle uquba babba ta zo a kansa. A sannan shi ya dillu ala shana'ati akli amwalil yatama, wannan mummunar uquba da aka alƙawarinta tana nuni akan munin cin dukiyar maraya, wa qubhiha, da dai muninta, duk abu ɗaya ne da shana'a da qubh. Wa annaha mujibatun lidukhulin nar, kuma bayanin cewa wannan yana sabbaba wato shiga wuta. Fadalla zalika, wannan sai ya nuni annaha min akbaril kaba'ir, cewa cin dukiyar maraya na cikin manya-manya a cikin kaba'ir, ba fa wai kabira kawai ba. Zina kabira ce, liwatsi kabira, sata kabira ce, to cin dukiyar maraya a cikin akbarul kaba'ir take. Allah tsare. Nas'alu laha al'afiyata, muna roƙon Allah ya tsare mu daga kowane irin bala'i. To wannan shine ƙarshen ayoyin guda biyu, mu karanta fa'idojin su kafin lokaci ya ƙure, sai zama darasin mu na gaba za mu fara zancen gado. Ba dan lokacin ba na so a ce mu bari sai baɗi mu shiga harkar gado ɗin, tunda jibi za mu tsaya karatun gaba ɗaya insha Allah. Gobe Juma'a, jibi Asabar ko? Yadda ni muka saba dama 27 ake tsayawa ko? Yawwa, to insha Allah ta'ala ran Asabar ɗin za mu sallama, duk da karatun da daɗin ci gaba, to amma kuma a dole ne a tsaya ɗin. Fa'idoji kada lokaci ya ƙure. Daga cikin fa'idojin ayar farko, wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim. Na farko akwai tunasar da mutum da abin da zai auko gare shi dan ya kiyaye a ya kula da haƙƙin wani. Ma'ana a faɗa wa mutum ga fa kai ma abin da zai same ka, don haka in ka zo kula da haƙƙin wani ka kiyaye. Ko? Ma'ana in ka zo mutum wasiya ka ba shi shawara mai kyau, kada ya je bar ‘ya'yansa cikin talauci da lalacewa. Abu na biyu, wancan na faɗa ko, tazkirul mar'i bima yahduthu lahu hatta yura'iya fi dhalika ghayrahu. Na biyu, yajibu alal mar'i an yu'amila an-nas bima yuhibbu an yu'amiluhu bihi. Wajibi ne mutum yayi mu'amala da mutane da abin da ya shi ɗin yake so shi ma a yi masa mu'amala da ita. Ko? Yanzu kowa a cikin nan yana son alheri. Shi yasa wannan hadisin al-Imam an-Nawawi da ya tashi rubuta Arba'un an-Nawawiyya, littafin nan nasa mai fa'ida mai albarka, yasa wannan hadisin a ciki cewa mene? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wannan yana cikin hadisai ginshiƙai na tafi da al-akhlaq da rayuwar musulmi, ijtima'iyyat da kuma abubuwan da suka shafi rayuwar cikin gida da jama'a da waje da maƙotaka, duk wannan abin ya shiga. Kowa a duniya yana son alheri. In ka ga mutum ya ce yana son sharri to ba shi da hankali. Haka ne? To duk kuma wanda yake son alheri to ya so wa ɗan uwansa alheri. Kada ka ɗauki sharri ka dangana wa ɗan uwanka, kada ka yi wa ɗan uwanka sharri. Ma'anan duk wani mummunan abu na cutarwa kar kai masa. Don haka Wajibi ne akan mutum ya yi mu'amala da mutane da abin da yake so a yi masa mu'amala. Don a fahimci wannan zancen sosai, wa yake so a yi zina da matarsa? Kowa ya kau da kai, ya gintsa fuska, ya ce subhanallahi, a'udhu billahi. Ko kuma inda zaka kama, me zai faru? Bala'i. Ko? To don Allah, yadda baka so din, duk wani mutum a duniya musulmi haka baya so shi ma a taɓa tasa. Dan me zaka je gun yar wani ko matar wani? Duk wanda kai da ita, ko matar wani ce, ko yar wani ce, ko kanwar wani, yana can zuciyarsa tana tafarfasa in yi ji irin wannan labari. Idansa abu ɗaya yake, idan ya ga wanda ya wannan abu zai iya raba shi da duniya. Yayin da za ka yi irin waɗannan abubuwa, ka tuno kai ma in naka ne ba ka so a yi da shi. An gane wannan ka'idar tana shiga a kowanne babi. Duk abin da za ka yi wani, kaga gwalo, ai ba mai san a yi masa gwalo, zai ga an rena shi. To kar kai ma wani, kar kai ma wani sharri, kar kai masa zagi, kar ka ci mutuncinsa, kar ka gaya masa maganganu na cin mutunci kowane iri. Kar kai, ka zama mutumin kirki, ka zama musulmin ƙwarai, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi definition, yayi defining din, yayi bayanin ma'anar musulmi. Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Dan Allah ku haddace wannan hadisi, haddacewa da lafazi, haddacewa kuma aikace. Musulmi shine kun kamar fa yadda aka yake magana akan Arfa, sai ce alhajju Arafa. Har malamai suke cewa iktisarin mubtada akan khabari wajen ba da ma'ana yana nuna umumi da kuma girman abin da aka bayar a khabar din, cewa Arfa ita ce haji, in ba Arfa ba haji. To musulmi shine wanda ‘yan uwansa musulmi suka kuɓuta daga hannunsa, baya dukansu, baya zub da jininsu, baya sara, sannan kuma min lisanihi, daga harshensa, sannan min yadihi, ma'ana da harshensa baya cutar da su, baya zagi, baya kazafi, baya giba, baya annamimanci, baya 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 abubuwa da yawa wanda mutane ba sa so. To haka nan baya yi da baki, baya yi kuma da hannunsa. Allah ya sa wannan darasi ya shiga kanmu. Abu na uku, cewa idan mutum yana so ya cuci wani, to don Allah ya zauna ya tsam da kansa, ya tuno kansa shi ma baya so a cuce shi. Wannan dai duk ci gaba da wancan zancen ne. Kullum yana daga cikin abin da zai taimaka maka kai adalci. Nakan faɗi wannan sau da yawa, ina jin duk kun sha ji a bakina ina yawan maimaita wannan. Kuma yana daga cikin halayen da nake jin daɗin mu'amalar mutane da su. Ba ina yaba wa kaina cewa ina da shi ba, amma Allah taimakin ina da yin wannan sau da yawa. Idan har mutum aka yi masa abin da ba daidai ba, nakan sa kaina a madadinsa in ji yadda yake ji. Wannan yana taimaka mun wajen sanin salon da zan masa magana. To in ka saba da wannan, insha Allah zaka zama mai adalci. Duk lokacin da zaka gaya wa mutum magana ko lokacin da zaka yi masa wata mu'amala, to ka sa kanka a matsayinsa, ka ji cewa ina ma kai ne yanzu ake fuskanta ka da wannan abun, wani irin tafarfasa zuciyarka take yi. To irin yadda baka so kai ka shiga irin wannan halin, to da Allah kar ka jefa wani. An gane? Kuma sannan zai taimaka maka ka riƙa yin adalci. In ka ga mutum ko misali an masa abu yayi reacting da zafi, ka ɗan sa kanka a matsayinsa, to zaka ba shi uzuri alal aƙalla, ko da zaka gaya masa wannan salon ba haka ake ba, to amma dai ba za ka hau kansa kai ma da hancini da sauransu ba, sai kai haƙuri saboda me? Ka fahimci irin yadda aka cuce shi. Wannan yana taimaka mana sosai wajen yin adalci. Da Allah a riƙa sanya irin wannan abun, yana taimakawa. Abu na huɗu, cewa mutum yana zama nesa da taƙawa idan har baya jin girman Ubangiji a haƙƙin masu rauni. Duk mutumin da kaga baya ganin girman Ubangiji a haƙƙin masu rauni, to nesa yake da harkar taƙawa. Wannan ƙarshen ayar yana nuna mana, ko ba haka ba ne? In dai kaga mutum ya sa dukiyar marayu gaba gaɗi, haɗiya yake, lankwama yake, Ɗiba yake yana kwasa yana bindima yadda yake so, bai damu ba, to lalle takawa ta yi wani wuri, shi kuma ya yi wani wuri daban. Sannan daga ciki har yanzu wannan darasi ko ayoyi suna koya mana mutum ya ji tsoron Allah wajen shugabancin wasu. Yawwa, duk abin da aka ce kai ne shugaba akan wasu, to ka ji tsoron Allah akan wannan abu. Ka tuna cewa kowa a cikinsu yana da haƙƙi a kanka, kuma ran kiyama za a tambaye ka akan haƙƙin kowa a cikinsu. Haka a cikin gidanka, miji da matansa da ‘'ya'yansa, komai za a tambaye shi. Haka nan mai unguwa za a tambaye shi, haka nan chairman na local government da dagaci da hakimi da sarki da gwamna da shugaban ƙasa, kowa Allah zai zaunar da shi, ya tsaye da shi a gabansa, ya tambaye shi akan duk subject ɗinsa, ma'ana waɗanda suke ƙarƙashinsa, gwargwadon shekarun da ya a duniya akan wannan, gwargwadon rayuwar da ya yi, duk sai an tambaye shi, wani haƙƙinsa ya zo, wani kaza da kaza, ya kai ya kai. Allah ya tsare mu. Annal qawla fihi sadidun wa ghairu sadid. Daga cikin darasin har yanzu magana ta kasu kashi biyu, akwai wadda take daidai, akwai kuma wadda ba daidai ba. Ka lazumci mai daidai ya zama ita ce kake. A faɗin Allah innal ladhina yakuluna amwalal yatama, fa'ida cikin su na farko wujubu ri'ayati amwalil yatama. Mun fahimci wajibcin kula da dukiyar maraya. Ashe tunda me to zartar da ita haramun ne kuma za a shiga wuta, ashe kenan akasin abun ka fahimta shine me wajibi a kula da ita. Sannan na biyu, annahu law akala malal yatimi bi haqqin, in mutum ya ce inda haƙƙi ne kamar ujira ko wanda muka faɗa ɗazu wajen cakuɗi, wannan ba komai. Na uku da gaggawa, anna akala amwalil yatama zulman min kaba'ir dhunubi, wannan shi ma mun faɗe shi. Sannan a wannan aya akwai isbatul jaza'i, tabbatar da cewa ashe idan mutum yayi abu akwai sakamako. Ko wannan ayar tana cikin abu ayoyi manya da suke faɗin in kai kaza za a yi maka. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, ba a shiru ba, an faɗi sakamako, sakamakon kuma a ina ne? Innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Ashe duk abin da muka yi akwai sakamako a kansa, in khairan fa khair wa in sharran fa shar. Allah ya tsare mu daga shar. Sannan daga ciki mun fahimci aljaza'u min jinsil amal. Ita ma wannan ka'ida ce sananniya ko, aljaza'u min jinsil amal, cewa sakamakon da za a yi maka ana yi maka ne daga irin abin da kai ma kai. Ma'ana al'aklu bil akli, akala ko an fahimta, ya ci dukiyar maraya, to me sakamakonsa? Ya ci wuta. Don haka kun ga haka Allah maɗauki haɗa abin, ashe kenan aljaza'u min jinsil amal. A ƙarshe alwa'idu shadidu ala man akala mal yatim bi annahu sayasla sa'ira. Mun ji narkon azaba babba da Allah maɗauki yayi cewa duk mutumin da ya ci dukiyar maraya to zai shiga wutar jahannama. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mu daga shiga abin da zai cancanci, zai ba mu sababin ko zai zama mana sababin shigar mu wuta. Allah ya tsare mu daga shiga wuta. Allah ya sa mu a aljanna baki ɗaya mu. Allah kuma ya gafarta mana zunubanmu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Atubu ilaik. Wa alaikum assalam. Ne aka dora akan dukiyar maraya.
Ƙarshe muka ji irin wannan narkon azaba a kai.
Mm.
Malam, da ɓarawo zai shiga gida, cikin abin da ya sata sai zama na daga wannan dukiya, shi ma kuma zai iya samun kanshi
Na'am. Na'am. Idan ɓarawo ya shiga ya saci dukiyar marayu, to babu ramuko a kai. Saboda me? A dukiyar marayu al'aslu fiha amana ce, wadi'a ce, taimako ne. An gane tun da ku haka ne, sai idan akwai tuhumar sakaci. In akwai tuhumar sakaci to a nan shine wajibi mutum ya biya. Ai mun sha zancen shan aka baka dukiya ajiya, sai ka je ka ajiye ta a inda kake aje naka da kulawa mai tsanani. In kana da safe a gida sai ka kai ta safe din, yana wurin su, sai ka kai shi wannan safe din. To in aka sace da barawo ya zo sai bai saci taka ba, sai ya saci ta ajiya, to ba za ka biya ba. Wannan shine shari'ar musulunci. An gane? Yawwa. Amma in aka fahimci akwai sakaci, dama baka sa ta mai ajiyar a cikin taka ba, a falo kawai ka aje ka shiga ko ƙarƙashin wani wuri da daga an buɗe haka za a gani, to.
To an san kayi sakaci, don haka zaka biya shi kayansa. Ko kuma idan ka taɓa, an baka ajiya, sai ka buɗe ka zara cewa zaka dawo da shi, to daga ranar ya tashi daga ajiya ya koma bashi. Hakan aka sata naka aka sata, sai ka biya gaba ɗaya. An fahimci wannan ba? Mun sha wannan, mun sha zancen ko? To haka nan idan irin wannan ne,
Afuwan malam, yana nufin shi ya min amwalal yatama din.
Oho, kai kana zancen ɓarawan, shi abin nasa ai biyu ne. Eh, ɓarawo yana da hukunci a duniya, a yanke masa hannu, ya yi sata, wasariƙu wasariƙatu, kuma na me ya sata? Na marayu. Amintaccen mutum, mutumin kirki fasalihi waliyin Allah, in ya ci dukiyar maraya ga sakamakonsa. To ballanta na ɓarawo. Allah ya kyauta, da haka shi ya hau dole. To ballanta na ɓarawo. Allah ya kyauta, da haka shi ya hau dole. To ballanta na ɓarawo. Allah ya kyauta, da haka shi ya hau dole. To ballanta na ɓarawo. Allah ya kyauta, da haka shi ya hau dole.